Makarantar nan ta Alkur'ani ce, an gina ta don karatun Alkur'ani da sauran littattafan hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine dalilin da aka gina makarantar nan. Akan haka muka samu da ita, akan haka muka gina ta, kuma akan haka take. Ga sunan da mu da 'ya'yanmu duk gaba ɗaya abin da muke kenan. Sunana Kabiru Abubakar Aliyu, amma jama'a sun fi sani da Kabiru na Congo fakat. To, an haife ni a shekara ta 1962, kuma na yi karatu a hannun mahaifina, na yi karatu a hannun Malam Abu Zanzan, Allah ya ji kansu da gafara. Kuma daga nan na tafi makarantar koyon harshen Larabci, wato School for Arabic Studies. Na ɗau wani lokaci, shaura shekara ɗaya in fita, na bari saboda Arabiya nake karantawa. Na dawo firamare don neman ilimin boko. Nan ma daga 1974 zuwa 1980 na gama aji bakwai, na tafi makarantar secondary ta Government Secondary Commercial School, Airport Road. Muna ɗaya daga cikin ɗaliban farko, muka gama ta a 1985 ko kafin in gama kuma da iyalina. So a wannan lokaci dai na dawo na sake yin jarrabawa a makarantar SAS, inda na haɗa ita makarantar. Saboda haka wannan shine takaitaccen tarihi na. Kuma na yi karatun NCE a shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2004 a kwalejin gwamnatin tarayya da ke nan Kano, wato FCE Kano. Well, na samu kaina a harkar fim gwargwadon sha'awata da fim ɗin tun ina ƙarami. Akwai mutane irin su Kasim Yero, su Mustapha Muhammad Dan Haki, domin shi Mustapha Muhammad Dan Haki ma ya riga su Kasim Yero fara wasa tuntuni. So wannan suna bani sha'awa matuƙa, har na yi ta ƙoƙarin in shiga. To kuma ba zai yiwu ba, saboda a lokacin mai gidan ba zai bar ni ba, hankalinsa yana kan karatu. So daga nan dai na fara yin irin na farkon shigowar rikoda ƙasar Hausa. Muka fara yin irin wadda ake danna kanta tana dan makala wannan. To a nan muka fara yin na Hausa, ai na rediyo. To da yayye na irin Sashim Sa'ad, Allah ya ji kansa, irin su Ibrahim Suleiman, Allah ya ji kansa, da sauransu dai, mafiya yawan sun rasu. To kuma daga nan sai aka zo muka kafa ƙungiyoyin wasannin kwaikwayo, muka shishiga da yawa. Mun yi ƙoƙari mu shiga da waɗancan, ba mu samu dama ba. To a ƙarshe dai na mun kafa wata ƙungiya mai suna Sardauna Youth and Dramatic Association, wanda na fi zama fitacce daga cikinsu. Daga baya na zo na kafa wata ƙungiya, Dabo Films, ita ma wadda na jagorance ta tsawon lokacin da mai tsawo, kusan mun yi fina-finai da yawa a kanta. To dai daga haka abin na samu kaina nima. Well, to kin yi ƙoƙari wurin tambayar nan, amma fina-finan da na ba su ba in kowa yana iya ƙidaddage nasa, gaskiya ni ba zan iya ƙidan yana ba, saboda akwai waɗanda na yi a kaset na VHS wanda ba su shigo kasuwa ba, aƙalla guda shida ko bakwai. Wannan ina kiyaye da su, irin su Jan Artabu, irin su Jan Baɗe, irin su wurin da menene, wurin da hawaye ya fito, na manta sunan abin nan din, wai daga zuci ake hawaye, daga zuci ake dariya. To da sauran abubuwa, waɗannan sun fita da yawa. Sannan kuma da home video ya fara fitowa, a fara shiga fim a sa, wanda nake zaton na fara appearance shine wani fim na kamfanin Iyantama. To kafin su yi shi ni na yi nawa fim ɗin. To amma dai wanda na shiga daga waje akwai Kilu Ta Jabau, wanda shi da kansa Hamisun ya yi taka rawa da shi, da wannan kuma ya sunanta, Saima Muhammad. To a wannan na fara appearing. Daga nan gurin kuma sai abubuwa suka yi, na yi fim nawa na kaina da ya fita kuma aka yi nasara. Gaskiya ne, wato akwai fina-finai guda biyu, ɗaya yana kiran negative, ɗaya yana kiran positive. Kowanne Babu wanda ban yi fice da shi ba. Misali, akwai fim ɗin da Sarauniya ta yi, wai shi Linzami da Wuta. To negative yake kira, kuma mutane suna ta zancensa. Ba a gama shi ba aka ɗauko Tawakkali, shi ma negative yake kira. Wannan fina-finai guda biyu sun yi kunnen doki gurin tabbatar da su fitar da ni a gane wayewa ne, tare da su waɗanda suke yi kuma a rubuce sun san wane ne ni.
Iye, lallai Adamu guyan ka ya kauri. Yanzu rashin kunya kuma kawun za ka yi koko.
Nan dai ba ƙofar gidanka ba ne, kuma kai baka isa.
Na yadda, na yadda wallahi, ka fi tsare idanunka. Ka fi tsare, yanzu ka yi wa Buba mai jaka haka.
Kai dai baka isa ka kore ni daga nan ba. Kuma sannan zan gaya maka, ka kira sunan mahaifina, amma kada ka sake maimaita wani abu, kada ka faɗi wata magana wacce ba ta yi min daɗi ba game da shi.
Sai a biya masa bashi. Amma dai kawu Ado sai ka san abin da za a yi.
Ado.
So to sai aka yi Akasi, wanda shine ya binne kowane fim da na yi. Akasi na kamfanin Ibrahimawa ne, ƙarƙashin Mansur Ibrahimawa. Shi kuma na yi shi sanadin mutum an nemi wanda zai yi a bakin ƙoƙari an rasa, sai wani abokina, amini na, Shehu S Bello, sai ce a sa na Congo. Sai suka ce ai shi wannan negative role ya fi iya. Sai ce ku sa shi. Aka yi rigima, sai ce a bakin kuɗin aikina idan bai yi muku ba. Ni kuma ban san sun yi wannan ba. So na zo na yi, to kuma sai zamto an yi ɗin, kuma akwai ɗan su gyare-gyare ma da aka dinga ba su shawara su yi don su yi, kuma aka yi nasara.
Ya kamata wannan ra'ayi da ka ɗauka ka sauƙi. Ka ɗau gaba kamar wani abubuwa ya kamata ka sauƙi.
Muhammadu, me ya kawo ka ofis ɗina?
Gaba da take tsakanina da kai ka ɗauka kai kake gaba da ni, to ka sauƙi. Mu fa yanzu mun girma, sai dai waɗansu su gan mu su ɗau darasi.
Gana rashin ɗa'a a titi, wannan ta fi damuna wallahi, ko kuma in ga mutum yana ƙoƙarin aikata rashin gaskiya kai tsaye. Ga son zuciya na mutanenmu, ba yadda za a yi ku haɗu da mutum sai yana ta ƙoƙarin cutarka. To wannan shine ya fi damuna wallahi. Nakan so in ga gaskiya tana gudana, kuma nakan so in ji yara suna karatu. Ba abin da ya fi faranta min rai irin in zo in ji ana karatun Alkur'ani, wallahi babu. To proprietor kamar abin da ake cewa jagoran makaranta, ko wanda ke kamar mallaki, amma ba mallaka, community school ce, ba ta ba ce, ta mutane ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An mun aure kuma, na ce an mun aure saboda ɗan Hausa ai duk rikici auren fari masa ake. Ina da matata guda ɗaya tana nan, Binta. Mun haihu 12 da ita, muna da tara masu rai.